Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 61. Naina ta ce, "A'a fa, kar ku takura wa ɗana. Zo nan Asad, wane girma kuke magana? Ai tun da su maza ne gaba suke da ita. Allah ma da kansa ya saukar da aya akan cewa maza ke gaba da mata. So rabu da ita kaji?" Mima ta ce, "Allah Anna cewa yake wai sai na kira shi da yaya." Anna ta yi dariya yayin da Asad ya tsuke baki ya sanya hannayensa cikin aljihun wandonsa ya koma jikin bango yana hararar Mima. Daga bisani ya ce, "Za mu gamu da ke ne, ai ko a wajen shan askirim ne," ya faɗa saboda ya san Mima da son askirim. Ya gaba abinsa, ai da gudu ta bi bayan shi tana magiya. Anna ta ce, "Asad, don Allah akwai wasu kaya." Bata kai da ta ƙarasa ba a daidai lokacin Chioma ta shigo ɗauke da wasu kaya a hannunta da yawa ta ce, "Madam, wannan kayan na same su ne a store ɗin sama wanda kika ce na gyara miki na fito da kayan da ke ciki." Anna ta ce, "Wai, kayan nan fa ai na manta da su. Tun wata rana da aka samu Abi kwance a hospital ɗina ba lafiya. Ko da na gama abin da zan yi ai late na dawo gida. Kuma ɗakin store na ajiye kayan. Ranar ma kiɗimewa ne don ban san ma me ya kai ni store ɗin sama ba." Hadiza ta ce, "Allah sarki Anna, ai idan damuwa ta maka yawa wani lokacin baka sanin kayi wani abin ma. Gaskiya ne, ko ni wani lokacin ma sai ina girki in manta ban saka gishiri ba, ko na gama miya ban juya nama ba. Hauka iri-iri." Mom Naina ta faɗa tana dariya. Har Chioma za ta koma da kayan sai Anna ta ce, "Wait a moment Chioma, in ga kayan nan." "Okay ma," ta amsa tana ƙarasawa kusa da su ta ajiye kayan. Duk sun yi ƙura kayan. Daga can ƙasa Anna ta zaro wani wando tana cewa, "Idan ban manta ba, ranar wata nurse ta bani wata ƙaramar fefa na tura ta cikin aljihun wandon." Tana maganar tana cusa hannayenta cikin aljihunan wandon. Nan kuwa ta ci karo da takardar kamar yadda aka bata ita, sai dai a cikurkuɗe take. Ta ce, "Hadiza, miƙo min gilas ɗina. Nurse ta ce Abi ne ya sanya ta ta rubuta. A lokacin ni ba ta takardar nake ba, ina ta halin da yake ciki. Shi yasa kwata-kwata na manta shaf da batun wata takarda." Ta faɗa tana kwama gilas ɗin. Hadiza ta zauna tana cewa, "Ko me ma a ciki oho, bari dai a karanta mu ji." Bayan gaisuwa da ban girma, Anna zan so na ba ku haƙuri bisa ga yadda za ku ɗauki labarin da nake tafe da shi. Baffa, babu abin da zan ce sai dai na ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah. Da fari son zuciya da son kai ya sanya na sato Safiya, na raba ta da wajenku, na kuma gudu da ita akan na yi bara da ita don na samu kuɗi. Sai dai kuma Safiya yarinya ce mai ilimi da sanin ya kamata, yarinya ce mai shiga rai, ta shiga raina ta yadda ba ku tsammani. Daga lokacin akalar zancen ya sauya, ba kasafai nake barin ta tafi ta bara ba. Na yi duk wani iyakar bakin ƙoƙarina don ganin na inganta rayuwarta ko makaranta ne ta je. Sai dai an samu rugujewar mafarkai da kuma silar baƙar rana. Da taimakon Allah aka samu saurayi ɗan sarkin da ya ceto ta daga hannun azzaluman samari masu cin zarafin rayuwar 'ya'ya mata. Anna ta ƙarashe daidai wajen tana zubar da ƙwalla yayin da Hadiza ta dage tana bubbuga ma Anna baya don tabbas abin ya taɓa musu zuciya. Naina ta karɓi takardar ta ci gaba da karantawa ganin Anna na hawaye. Naina ta ce, "Washe gari mai martaba sarkin jihar Jigawa Dutse ya yanke hukuncin haɗa Safiya da auren Yarima Umar ɗan sarki. Ina fama da ciwon zuciya wanda bayan na damƙa Safiya a hannun Yarima na wuto wajen ku don na shaida muku abin da ke faruwa, ko Allah zai sanya ku ganta kuma hankalinku ya kwanta. Sai kuma ciwo ya sauka ba sallama. Da taimakon." Daga nan rubutun ya tsaya. Anna ta kalli Hadiza wacce ta yi suman zaune ta ce, "Yarima Umar ɗan sarkin jihar Dutse, Anna shi ne ya taimake ni watannin baya. Kin manta kamar ɗan uwansa Abdulsamad Talba ne."
Anna ta gyaɗa kai tana cewa, "Kin san da yake ban yi wata hira da shi ba, amma Baffa ya san familin Talba sosai." Naina ta ce, "Masha Allah, kenan ya tabbata Safiya tana Jigawa Dutse? Alhamdulillah," ta faɗa tana haɗe hannayenta biyu yayin da Hadiza ta yi sujudi shukur ta kai goshinta ƙasa tana cewa, "Allah mun gode maka yadda ka bayyana mana inda take, Allah ya sa idan mun isa mu same ta a can ɗin." "Amin ya Allah," cewar Anna. Anna tana ta kallon takardar. Jim kaɗan Ahmad ya shigo da Bluetooth manne a kunnensa, da alama waya yake yi. Sosai ya mai da hankali da wayar da yake yi, ya jima kafin ya kammala ya dubi Anna ya ce, "Anna, na samu inda Safiya take. Dama watanni da suka shuɗe na fara bincike akan wanda ya sace ta da kuma garin da aka gudu da ita. Jigawa." Hadiza ta yi carab ta cafke tana murmushi. Ahmad ya ce, "How comes kuka sani?" Anna ta miƙa masa takardar tana cewa, "Karanta kafin ka ƙarasa bayananka." Ya karɓa yana karantawa. Sai ga Baffa ya shigo a lokacin. Ahmad ya ce, "Anna, wallahi ashe Sagir yana da hannu dumu-dumu a sanin inda Safiya take. Tun lokacin da ta ɓace ana neman ta, ashe duk ya yi bincikensa. Har kisan kai ya shirin yi, Allah bai ba shi iko ba." Baffa ya ce, "Na samu adres ɗin da suke ma a can ƙasar Lebanon. Amma yanzu tun da mun gano inda Safiya take, ya kamata mu je mu duba ta, ko ya kuka gani?" Anna ta ce, "Idan da so samu ne a yau ma mu sauka a garin Kano, mu kwana, washe gari mu tafi Jigawa." Ahmad ya ce, "Bari na duba ko akwai jirgi available ko za mu samu." Ya faɗa yana ciro laptop ɗinsa ya zauna yayin da Hadiza ta zagayo ta bayan kujerar da yake ta duka tana kallon abin da yake. Babu jirgi available. Sai Baffa ya ce a bari zai shirya musu tafiya a private jet ɗin Papi, wato mahaifinsa. A daren kowa ya fara shirye-shiryen tafiya Dutse yayin da Baffa ya sanarwa da amininsa wato Dadi, mahaifin Nadiya, Kamal da Nuren. Ahmad da Khadija suna ɗakinsu da suke sauka idan suka zo Abuja. Khadija ta fara zufa tana daddafa ciki da mara. Suna ta shirye-shiryen tahowa ne da tsakar daren Khadija ta fara wani matsanancin ciwon mara wanda dama cikin jikinta har ya girma ya shiga wata na 7. A daren Anna ta shirya musu appointment da Dr. Iman suka tafi asibiti, likitoci suka duƙufa a kanta. Anna na tsaye ita da Ahmad tana lallashin ɗan nata. Ahmad ya ce, "Khadija na matuƙar shan wahala a kowane ciki da Allah zai bata. Ki duba tun daga haihuwarta na farko yadda ta yi ɓari, daga baya aka samu cikin Asad. Bayan Asad da ƙyar ta samu na ƙannensa guda biyun nan, su ma tana yi tana ɓari. Ga wannan ɓarin da ta yi last kafin samun wannan cikin. Sau tari Anna sai na ji ina ma maza na ɗaukan ciki. Da sai na ce a bani cikin na ɗauka na haihu, ita sai ta yi renon." Ahmad kenan. Kowace mace da irin jarrabawarta, kuma kowanne bawa da ya zo duniya da nasa jarrabawar. Ita haka Allah ya tsara mata cikin rayuwarta, kuma ba na son kana yawan sanya damuwa a ranka. Kai tai mata addu'a, Allah ya raba ta da cikin lafiya. Amin ya Rabbi. Ranar kwanan zaune suka yi gaba ɗayansu cirko-cirko, kowa addu'a yake yana fatan Allah ya sa dai lafiya. Allah ya raba su lafiya. Likitocin ba su fito ba sai ƙarfe 5:03, lokacin ana ta shiga sallah. Baffa suka taso suka samu Dr. Hisham yayin da yake cire face mask ɗin da ke fuskarsa. Ya tsaya don ya faɗa musu abin da ke faruwa. Ya ce, "Mun gode Allah, mun yi nasarar ceton su duka. Dr. Anna, daughter ɗinki, stress ya mata yawa, tana buƙatar bed rest, kuma juyi ne ya haifar mata da ciwon mara mai tsanani, wanda an yi sa'a ma, da wasu ne da sai dai su haihu a ranar." Anna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Oh Allah, Khadija na, Allah ya sauke ki lafiya. Anna, akwai maganar da nake son mu yi da ki. Don Allah mu je ofis ɗina." Nan da nan kowa ya soma kallon kallo. Anna ta bi Dr. Hisham zuwa ofis ɗinsa suka zauna. Dr. Hisham ya ce, "Dr. Anna, gaskiya mahaifar Khadija ce ba ta da ƙarfi, shi yasa take yawan samun matsala. Da so samu ne idan Allah ya sauke ta lafiya, su yi shawara ita da mijinta, su samu hutu.
Don gaskiya ita ma tana buƙatar hutu. Tunda na ga tana da yaran nan, cewar Dr. Hisham. Anna ta jinjina kai, sannan suka ci gaba da shawarwarin yadda za a kula da Khadija har Allah ya sauke ta lafiya. Bayan Khadija ta farfaɗo, ta kalli fuskokin mutanen da har abada ba ta da kamar su. A hankali ta ce, "Anna, saboda ni ba ku je kun dubo Safiya ba ko? Da kun je ke da Baffa. Sai Yaya Ahmad ya zauna da ni." Anna ta ce, "Khadija, lafiya tana gaba da komai ai. Kuma Safiya insha Allah za a je a duba ta da yardar Allah. Wani jinkirin alkhairi ne, Khadija." Allah ya tabbatar, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin ya Rabbi. Wannan dalilin ya sanya suka yi cancelling ɗin tafiyar, suka bari sai Khadija ta samu lafiya. Allah sarki ni Sofiya, na yi ɓatan dabo, ba a jin ɗuriyata ko kaɗan. A zatona Anna sun manta da ni cikin rayuwarsu, sai dai har yau ban daina begensu ba. Babu wani sauƙi cikin lamurana na yau da kullum, kamar kullum idan na gama ɓarar gyaɗa zan je sashin Fulani Haɗejiya na yi mata aiki, don saboda aiki na kenan cikin wannan watan, ni ce shara ina yi ana ɓatawa ana kuma zagina. Ranar ma kamar daga sama na ji an wullo min tilin kayan wanki. Jakadiyar Fulani Haɗejiya ce ta ce, "Ki maza maza ki gama koke-koken ki je ki wannan wankin, tun da ke baki da hali, salon a ce dukanki aka yi." Daga ɓangaren hannun dama na jiyo muryar Fulani Haɗejiya tana cewa, "Mai baƙar zuciya kenan." Ta fito ta nufo inda muke tsaye tana cewa, "Kar ma ta tafi, ta ci gaba da zama mana." Gimbiya Maimun ta fito jin hayaniyar tasu ta yi yawa ta ce, "Ni Umma ko dai yarinyar nan baƙar mayya ce. Ki ga yadda ta kafe ku da idanu, ke bar nan wajen, ana magana kina kallon mutane. Ke wallahi kurwata sharɗaci gare ta, babu abin da kika isa ki min." Sumsum na ja keke na, sai na ji kuma ana tambaya ta, "Wa za ki bar ma kayan wankin?" Jakadiya ta tambaya tana hararata, sai ta ce, "Za ki dawo ki kwashe kayan wankin ko sai na sa Fatima ta zo ta zane minki?" Me yayi zafi? Na faɗa cikin zuciyata ina mamakin yadda suke ta ci min mutunci. Na dawo na duka daga nan zaunan da ƙyar na kwashe a lokacin ƙarfe 8 ne ma har da 'yan mintuna. Na ji wasu fadawa suna faɗa a yayin da na fito daga sashin kai tsaye can sashin bayi mata na nufa don fara wankin, saboda ɗakin da nake babu ruwa. Makewayin ma ƙazanta ya yi masa yawa, haka nan nake daurewa ina amfani da shi. Amma ina wahala saboda kun san ba ƙafa nake da shi ba, ga kuma cikina da ya fara girma. Wani lokacin kafin na sauka ma na jiƙa wheelchair ɗin da fitsari. Ina cikin wannan tunanin na ji ana min magana ta bayana. "Baiwar Allah, ya kowa yana ƙunshe cikin ɗaki yana hutawa? Na Bahaushe ya ce dare mahutar bawa, a wannan lokacin kina wanki. Kin san ko ƙarfe nawa ne yanzu?" Ban damu na san ko ƙarfe nawa ba ne yanzu. Babban burina bai wuce na kammala wankin nan ba, na tabbatar da cewa na gama da su. Sannan hankalina zai kwanta. Ban kula shi ba, na ci gaba da wankina. "Bari na taya ki, tunda ba abin da nake yi," ya faɗa yana ɗaukan wani babban baho ya tafi ya shanya. Kamar an sanya ta aljanna sai ta hau murmushi ta ci gaba da wankinta, tana yi yana matsewa yana shanyawa. Har muka kammala ya raka ni ƙofar ɗakina da yake can sashin bayi ta ƙarshe. Haka ta shige kamar mayya ita kaɗai. Kasancewar duk yawan aikin idan lokacin sallah ya yi ba ta taɓa wuce ta, tana samun damar yin sallolinta a kan lokaci. Kwanciya kawai ta yi tsabar gajiya, tuni bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa ta, buɗe idanuwan da za ta yi ta yi tozali da wannan bawa da ya taya ta wanki. "Malam, lafiya? Me ka shigo yi a nan kuma?" Muryar Maman Ummi na ji daga can bayansa. Na sauke ajiyar zuciya don na gama tsorata, na ƙanƙame jikina na koma gefe guda. Lokacin gumi ya jiƙa min fuska da wuyana baki ɗaya. Ina kallon yadda Maman Ummi ta yi masa kaca-kaca ta fidda shi waje. Tsoro ne ya kama ni sosai. Na gode ma Allah da ya kawo min Maman Ummi. To wai ma me Maman Ummi take yi a gidan masarautar nan a wannan lokacin?
Jim kaɗan ta shigo tana garƙame ƙofar, ta iso gare ni tana cewa, "A kan me za ki kwanta ki bar ƙofa a buɗe a wannan lokacin na dare, yanzu da mutane kaɗan suke jira?" In kasa magana nai, sai kawai hawaye ne suka fara kwaranyowa daga kurmin idanuwana. Na shafa cikina da ya girma ya yi ƙasa alamar haihuwa ta kusa. Wai me yasa wasu mutanen ba su da tausayi ne? Wasu duniya ce ta rufe musu ido. Sam ban taɓa zaton akwai wanda zai iya biyo ni har ɗaki ya yi niyyar cin zarafina ba. Maman Ummi ta zauna ta ce, "Kina ji na? Akwai ayyukan da muka yi ne a sashin Fulani Haɗejiya. Shi ne musabbabin kaiwa ta dare. Bayan mun gama, wata take shaida min cewa ta ga an baki wanki kuma tana da tabbacin yanzu za ki yi shi. Tun da na fito nake neman ki, na yi sawu biyu nan ɗakin ban same ki ba. Na koma sashin da za mu kwana, sai wata zuciyar ta ce na sake dawowa ko zan same ki. Sai na ga kuma wannan mutumin yana neman afka miki." Ta ƙarashe maganar tana dafa ni ta ce, "Ki yi haƙuri Sofiya, dukkan abin da ya samu bawa ƙaddara ce a rubuce take daga Allah. Wani lokacin sai kaga kamar Allah baya son ka ne, abubuwa su ta faruwa da kai. A'a, yana daga cikin soyayya tsakanin Ubangiji da bawa. Wani lokacin ma an ce ka tuntuɓi imaninka idan komai naka yana tafiya daidai. Rayuwa mai cike da jarrabawa darasi ne ga rayuwar ɗan adam. Allah ya sa mu dace." Na gyaɗa kai alamar naji, sai ta ce, "Akwai malamin da na samu zai taimake mu ya karya sihirin da Fulani Haɗejiya ta yi, kuma insha Allah za a dace." Na girgiza mata kai da hannuna nake mata magana har ta gane abin da nake nufi. Muka shirya yadda komai zai kasance tare da dukufa da sallan dare da kuma azumin Litinin da Alhamis don samun biyan buƙatar mu da kuma neman zaman lafiyar masarautar Dutse. Zuwa yanzu na saba da duk wani aiki da nake yi. Tun ƙarfe 4 na tashi na je na kwaso kayan da na wanke, na linke su tsaf, sannan na shirya su cikin kwandon kayan wanki da ƙyar nake jan shi. A wannan lokacin cikin jikina ya tasamma wata na 8 zuwa 9, ina ta tattalin abina yayin da nake ciwon mara a tsaitsaye a tsaitsaye. Daga Allah sai ni sai maman Ummi muka san da wannan ciki. Bayan safiya ta ƙarato na isa sashin Fulani Haɗejiya na kai kayan wankin. Suna ta tsine min har da ce min farar mayya. Fulani Haɗejiya ta ce, "Kuma fa Jakadiya na kasa korarta a gidan nan." Jakadiya ta ce, "Wa ya sani ma ko mallake mu ta yi?" Ina jin su suna ta yi, na dai samu na fito. A daren maman Ummi ta fara kwana a ɗakina, ita da Badi'a suke ta zagaye a gidan dare da rana suna neman inda aka binne sihirin da Fulani Haɗejiya suka yi ma mai martaba. Ni kuma a koda yaushe ina ɗaki, yadda na ga rana haka nake ganin dare, ba na bacci sai sallah. A kullum kuma akwai rubutun da maman Ummi take bani in sha da nufin Allah ya bani lafiya, bakina ya buɗe magana ta ta dawo. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.